Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila kuna da sashen Hausa Kaftan TV a juna shi ne ke zuwa muku kai tsaye, wato na sharhin jaridu. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun a wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, sannan kuma wato mun shigo da bakin namu, wanda kuma waɗannan baki ba baki ba ne, wanda wato baki ne da kuka saba kallon su lokaci a bayan lokaci, wanda a daidai wannan lokaci a nan kusa da ni muna tare ne da ɗan gwagwarmayar, sannan ɗan siyasa, sannan mai sharhi kan al'amuran kullum, wato Comrade Ibrahim Ado Kutama. Comrade, muna muka barka da zuwa. A daga can gaba kuma har ila yau wato kuna tare dan uwana a wato Bazazzage, wanda shi ma lokaci ba lokaci kan shigo wato ya ba da nasa wato gudunmuwan, wato Alhaji Abdulrashid wato Jibril, shugaban wata ƙungiya, sannan mai sharhi kan al'amuran kullum, sannan dan siyasa, sannan kuma dan kasuwa. Alhaji, muna muka barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Da fatan ka iso lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Comrade, idan na fara da kai, kusan jaridunmu na yau wato sun mai da hankali ne akan kisan gillan da ya faru wata a jihar Kwara, wanda an kalli jiya a shekaran kan gonan jihar Kwara din ya yi tattaki tun daga jihar Kwara zuwa fadar shugaban kasa, ya gana da shugaban kasa, wanda an kalli matakan da shugaban kasa ya ɗauka wato a jiya na ba da umarnin tura dakarun sojoji ƙwararru, sannan kuma shugaban 'yan sanda na kasa, wato aji kenan, shi ma ya tura dakarun ƙwararrun 'yan sanda wanda wato za su yi bincike domin Kano wato gano waɗanda suke wannan a kisan gilla ga wasu al'umma da ke wannan jihar Kwara. Shin waɗannan ayyuka na rashin tsaro da suke faruwa a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, kana kallon gwamnatin nan da gaske take wajen magance su kuwa?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma ƙasa baki ɗaya masu sauraron Kaftan TV, muna wa kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Lukoro, wannan sharhin jaridu da kawo mana na yau, musamman akan abin da ya faru a jihar Kwara, abu ne mara daɗi, abu ne wanda yake muna baƙin ciki, muna Allah wadai da irin wannan kisa da aka yi mutane a jihar Kwara. Amma harkar tsaro a ƙasar nan ta fi ƙarfin a danganta ta da siyasa ko addini ko yare. Abu ne wanda ya kamata a ce mu 'yan ƙasa gaba ɗaya hankalin ya ɗauki a kai, domin shi tsaro ba a buƙata a siyasantar da harkar tsaro a Najeriya. Yadda muke kallon wasu mutane suna siyasantar da harkar tsaro a ƙasar nan, wannan abu ba daidai ba ne. Abu ne wanda in ya danganci tsaro, magana ce ta a daina magana kawo siyasa a ciki. Alhamdulillahi, Allah ya azurta mu da shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmad Tinubu, wanda mutum ne wanda yake wato ƙoƙari ganin ya samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma muna ƙara kira da 'yan ƙasa gaba ɗaya mu rinka ba da haɗin kai wa jami'an tsaro domin ganin sun rinka aiwatar da wato harkan tsaro yadda ya kamata. Domin kuwa duk sanda aka ce jami'an tsaro zai zo ya gabatar da wasu ayyuka, dole sai an samun tallafi da gudunmuwa na al'umma. Idan har ba a samu tallafi daga al'umma, community ko gari ko yare suna ba da information ga jami'an tsaro, ganin an samu dama yadda za a rinka samar da zaman lafiya a ƙasar nan. Amma duk sanda aka rinka danganta harkar tsaro da siyasa, za ga an samu matsala. Muna ƙara gode wannan shugaban ƙasa namu, yadda shi gwamnan jihar Kwara ya zo ya samu shugaban ƙasa, kuma alhamdulillahi na san shugaban ƙasa mai ansa koken talakawa ne, yadda ya ɗauki mataki, yadda abin da ya faru a Birnin Kebbi, abin da ya faru a Neja, da abubuwa suka faru marasa daɗi irin wa'annan, alhamdulillah mun ga yadda shugaban ƙasa ya sa ministan tsaro, babban ministan tsaro da ƙaramin minista, yadda suka ɗauki ba daɗi ganin yadda aka dawo da mutanen da aka kama. To alhamdulillah, muna da tabbacin cewa mai girma shugaban ƙasa, yadda ya ba 'yan sanda da sojoji wato umarnin cewa je su bincike, in Allah yadda muna tabbacin cewa 'yan ƙasa muna muku alƙawarin cewa in Allah yadda za a ɗauki mataki na gaggawa akan wannan abin da ya faru a jihar Kwara da ma ƙasa baki ɗaya.
Na'am, Comrade Abdulrashid Jibril, idan na zo gare ka, ban san ka bibiyi wannan kisan gilla da ya faru wato a jihar Kwara ba, wanda ya ɗibi a wato ɗimbin rayuka, wanda jaridar Daily Trust ta ma kawo labarin cewa har yanzu wato ana ci gaba da bizni karawakin da wannan ibtila'i wato aka musu. Ban san yadda ka kalli wannan al'amari ba.
To, jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, wato a matsayina na ɗan uwa ɗan ƙasa, wato dukkanmu muna kallon wato wasu al'amura da suke marasu daɗi, abubuwan da suka faru na game da kisan al'umma wanda bai ji ba bai gani ba, haka kawai ka ɗauki makami don biyan buƙatar kanka ka je ka aiwatar da irin wannan kisa, gaskiyar magana ba daidai ba ne.
Wannan al'amari da ike faruwa, muna tir, muna Allah wadai, muna Allah tsine da irin wannan abubuwa da suke faruwa, saboda ba su da amfani, ba su da amfani, ba su da amfani. Sannan idan muka kalli kawunanmu kuma muka kalli shugabanninmu, duk ƙasan nan babu wani mutum tilo guda ɗaya da za ka iya nuna shi ka ce yau ya yarda aje a murƙushe al'umma da yake mulkarsu, yake tare da su. Babu wani part na siyasa da zai iya inganta irin wannan maganganu kamar yadda mutane suke zargi, wato akasin abin da ba shi ake nufi ba. Babu yadda za a yi a ce mutum ya haihu a gari, ya tashi a gari, an haife shi a gari, ya tashi, 'ya'yansa na wuri, matansa na wuri, 'yan uwansa na wuri, a ce shi ya ba da ƙofa haka kawai a zo a kama kisan gillar wasu al'umma daban, waɗanda ike kuma abin da ka sani ne, abin duk da ya faɗa gidan wani ya ka iya faɗawa gidanka, gidanka ma ba zai tsira ba. To saboda haka ya kamata 'yan uwa 'yan ƙasa su riƙa duba, su riƙa kallon irin waɗannan abubuwa, wato abubuwa ne wanda ike ya kai ta'azzarar da bai kamata a nemi sa irin wannan kallo ba. Don idan aka ce irin wannan kallon za a to har da ike da zuciya ba ta da kashi, amma ba yadda za a yi a ce shugaba da kankin kansa ya rufe idanu ya daina kallon iyalinsa da suke a gurin da shi karan kankin kansa ya ba da dama wasu mutane su zo su kama kisan gilla a mutane.
Shi Comrade, an danganta wannan kisan gilla da ya fara jihar Kwara a matsayin wato wasu mutane ne masu tsatsauran ra'ayin addini wanda suka aiwatar da wannan abu, yadda labarin da cewar an yi ma waɗannan mutanen yanki ko ƙauye kisan gilla ne sakamakon ƙin amincewa da irin wannan tsatsauran ra'ayin a wato addini. Shin kana kallon wannan ba sake ne wato ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro wanda suke bari waɗannan abubuwa wato suna tashi daga wannan guri wato zuwa wannan guri ba?
E to ai abin da zaka duba ha gani, wato idan ka ce mutane ne masu tsatsauran addini, eh, duk da haka mun sani akwai su, amma babu yadda za a yi kai saurin danganta wannan abin da cewa ga manufofinsu, mutukar in ba bincike ne ya kai tsawo ba. Sannan kuma ita gwamnati, abin da za ka kalla, ita kanta gwamnati a yadda take ganin tana ƙoƙari da sauran al'amura, kuma sannan tana kyautata zatanta ga kowanne ɗan ƙasa, ba ta iya tunanin cewa wani mutum tilo zai iya fitowa ya zo ci mutuncin, ci fuskar al'umma. Ba zai iya yiwuwa ba, saboda ita kanta gwamnati ba za ta zargi haka ba. To amma tun da ya faru cikin baka san zai faru ba, ya faru cikin ban san zai faru ba, ya faru cikin gwamnati bata san zai faru ba, to wannan shine dama babban taimakon da ya kamata gwamnati ta yi, ta aika da jami'an tsaro don gudanar da bincike, matsanancin bincike, don a daure a gano irin masu gurɓatacciyar zuciya, irin waɗannan mutane waɗanda suke fajirai ne, munafukai ne, suna aiwantar da irin wannan al'amura, kuma ana nema a riƙa mai da abin a siyasa. Wannan magana ba magana siyasa ba ce, don ya fi ƙarfin albin, ya ta'azzara, ya kai ta'azzarar da bai yiwuwa irin wannan abin ka danganta shi da magana siyasa, bai ma yiwuwa ko maganan addini babu. Saboda tun daga lokacin da Allah ya tashe mu muka tashi kafaɗa, babu irin hulɗar da ba a yi da musulmi da kirista da kowanne irin ƙabila, da har waɗanda suke masu addinin daji, wanda suke daji ma suke bautar itatuwa, duka suna shigo gari, muna hidimominmu da su cikin arziki, cikin lumana, kuma cikin yarda da juna. Saboda haka in ka ce ka kakalo irin wancan abun, to gaskiyar magana wannan wani abu ne wanda zuciya take kallon shi, amma na tabbata ba haka yake.
Na'am, Comrade Ibrahim Ado Kutama, na dawo gare ka. Akwai jaridar ta kawo labari ke magana kan cewar tun kusan a satin da ya gabata ko a wannan sati an ta samu wato muhawara a majalisar ƙasa, wato majalisar kenan, a game da wato kudirin ga wato garan bawul ga wasu dokoki na hukumar zaɓe. An kalli yadda wasu ɓangare na wato majalisar ta suka ce sun amince da wato ba maganin tilas ga hukumar zaɓe cewar lokacin da aka haɗa zaɓe sai ta fito ta sa shi wato a yanar gizo, wato wanda duniya kuwa sai ya kalla, wanda duk wanda ya kalli zaɓen da aka yi shekara 2024 ana kallon wannan takaddamin ita ma wato ta haifar da wani a wato cece kuce. Amma kuma ɓangaren sanatoci da suke ɓangaren wakilin a wato jami'in adawa sun ce lalle ilalla su suna goyon baya akan cewar lalle daga wato an kammala zaɓe an ba da sanarwa, to a ɗora wannan sakamako a yanar gizo. Wasu kuma suna kallon cewar wannan zaɓen na shekara 2027 kamar suna da shakku, kamar wani yunkuri ne na makudin zaɓe. Ban san yadda ka kalli wannan turka-turka ba.
Alhaji Yusuf Shehu Lukoro, wato a wannan sati an samu turka-turka a majalisar ƙasa sakamakon ƙudurin da INEC ta kawo cewa a daina saka wato sakamakon zaɓe a online. Wannan abu gaskiya na yaba, na kuma ƙara jinjina wasu 'yan majalisu ganin yadda suka dage cewa suna goyon bayan a rinka sakin sakamakon zaɓe a online domin duniya ta gani.
Ta yanar gizo.
A yanar gizo. Ni kaina ina goyon bayan hakan, domin kuwa hakan zai kauce wa zarge-zargen da ake wa musamman jam'iyyar APC, jam'iyyar da muke tunanin Allah da za mu yi zaɓe cikin aminci, cikin wato lumana, kuma Allah yadda za mu ba kowa haƙƙinsa, domin kuwa muna da tabbacin cewa za a yi zaɓe yadda ya kamata, yadda constitution ya bayar a yi zaɓe. So a duk sanda aka ce za a kawo wani ƙudurin cewa kada a rinka nuna wa mutane sakamakon zaɓe yadda yake gudana a jihohi da ƙasa da local government da sauransu da mazaɓu, wannan gaskiya zai sa wa 'yan ƙasa shakkun cewa akwai wata munaƙisa da wato jam'iyyar APC mai mulki take so ta yi a wajen zaɓe kenan. To ni kaina ina goyon bayan su 'yan majalisun tarayya su ƙara tsayawa ganin an tabbatar cewa
Amma ba ganin shugaban majalisar taɓai ya fito ya ƙarin haske a jiya cewar su ba wai sun ce suna ba ita hukumar zaɓe umarni ba ne, a'a, su sun ce mata ne ba wai ita take da wannan hurumin, in ta ga dama ta sa, in ba ta ga dama ba a wato kar ta sa. Ba ka kallon kila yanzu kamar su ma sun cewar
To ai kasan, Alhaji Yusuf Lukoro, ai abin da mutane ba sani ba shine ita hukumar zaɓe zaman kanta take yi. So hukumar zaɓe hukuma ce mai zaman kanta, tana damar da za ta yi abu, amma dai dole ne sai ta kawo majalisa domin majalisa su ba da shawara. Saboda haka kamar abin da shi shugaban majalisar dattijai ya faɗa, shi wato Senate President ya faɗa a Fabio, cewa idan fa su za su iya yin su ganin sun ba da shawarar cewa a rinka sakin sakamakon zaɓe a online duniya tana gani, sakamakon zarge-zarge, musamman mu yanzu ake yawan zargin ma jam'iyyar APC cewa muna da niyyar yin magudin zaɓe da sauransu da sauransu. To idan muka jajirce ganin cewa lallai sai an rinka ɓoye sakamakon zaɓe, zai iya haifar da zargin nan ya ƙara tabbata ga 'yan ƙasa, kuma ba ma so 'yan ƙasa su zargi jam'iyyar mu da magudin zaɓe. Saboda haka 'yan ƙasa su sani cewa ita fajar INEC zaman kanta take yi, tana damar da ita kawo duk wani yanayi da take ganin zai iya bada wato zaman lafiya a yi zaɓe a gama lafiya. Domin a baya ɗin idan ka duba zaɓen da ya gabata a 2019 ɗin nan, an samu sakamakon zaɓe, saboda mu yanzu a Najeriya ba mu da control. Online ya zama kawai mutum yana zaune a ɗaki sai ya rubutun ƙarya ya tura. An samu rudani, an samu tashin hankali, kawai ana cikin zaɓe ba a kai ga ka gane kenan.
Kutsan bayanai wanda ba su
Kutsan bayanai wanda ba su da inganci. Kawai sai ga mutum ya zauna a ɗaki ya rubutun cewa ai gwamnawa ne shine akan gaba, kuma sakamakon wanda koma collation center ba gama tattara sakamakon zaɓe ba. Saboda haka ne ina kira da 'yan ƙasar nan, farko dai su fara cire zargi a ransu, saboda duk sanda ka ji hukumar INEC ta kawo shawara, ya kamata 'yan ƙasa tsaya su kalla, su duba, su gani shin ya me zai iya haifarwa. Sakamakon gaskiya yawan faɗin sakamakon zaɓe a online yana kawo rudani, yana kawo tashin hankali. Ya faru da mu a Kano, mun gani, kawai aka zo aka sanar cewa gwamna wane ya ci zaɓe, aka zo aka yi ta celebration, aka ta bayan kuma ita INEC ma bata riga ta sanar da sakamakon zaɓen A hukumance.
a hukumance.
Saboda gaskiya idan fa ma an ce din za a ɓoye sakamakon zaɓe, a daina sakin sha online, abu ne wanda yake kamata 'yan ƙasa mu zauna mu duba mu gani wanne ne zai haifar da mai ido a ƙasar nan. Ba ma fatan tashin hankali, muna so a yi zaɓe cikin lumana a gama lafiya. Ba ma fatan a ce sakamakon zaɓe an kashe. Yau ta zama a ƙasar Najeriya duk sanda aka ce zaɓe ya to, za a ga hankalin 'yan ƙasa ya tashi, ana tunanin za a iya rasa rayuka. Kuma duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a rinka magance su. Sakamakon mu Najeriya, kana gani yanzu ma mutum zai zauna ɗaki kawai ya zo ya rubutu ya saki ya karaɗe duniya, sai daga baya kuma ƙarshe a zo a ƙarya ne. Saboda haka muna kira da 'yan ƙasa su zauna su yi nazari, su duba su ga abin da ita INEC.
Rashid Jibrin, na dawo gare ka, duba da wannan garan bawul na abin da ya shafi kudirin gyaran wasu dokoki ga ita hukumar zaɓe. Ban san kila ko ka bibi wannan turka-turka da ke faruwa, akwai ɓangaren da suke goyon baya, a wato akwai kuma ɓangaren da ba sa goyon baya. Duk da ɓangaren da suke goyon baya, shi majalisa ya fito ya magana kan cewar a su kaman wato shawara suke bayarwa, amma ita hukumar zaɓe ba wai tilasta mata aka yi ba, tana da damar da za ta iya kin bayyana wannan sakamakon zaɓe a yanar gizo, kuma tana damar da ike za ta iya wato bayyanawa. Kana kallon kai ma kana da ra'ayin wasu cewar suna kallon kamar magudin zaɓe ne ke shiryawa?
Ya to ta zama munafuka kenan. Ai maganar zaɓe abin da aka shirya shi tun nesa da ƙofa, tun wasu shekaru, wasu watanni, wasu satuttuka, wasu kwanaki, a ce abu ya zo An zo an yi shi, an gudanar da zaɓe cikin lumana, cikin al'umma. Me ka hana ba a bayyana shi nan take? Ai abin da ya kamata shine 'yan ƙasa, tun da an fito kwai da kwarkwata, an fito an zuba a ƙasa zane bayan dutse. Saboda haka tun da an riga an yi zaɓe, why not? Menene zai sa ka kunshe ka je ka kai wani guri ka ce sai wani lokaci, sai wani lokaci? Ai ba ka da wannan magana. In dai hukumar zaɓe ta ce za ta yi haka, to tana nema ta zama muna abin zai zama munafurci kenan. Saboda haka shine iya gaskiya shine kawai lokacin da aka ce an yi zaɓe, a yi ƙoƙari shine wato a tattara sakamakon zaɓe nan take yanke a saki sakamako.
Amma ba ganin zaɓen da ya gabata na shekara ta 2020 wato da uku, in dai ka bibiyin da aka wato tattaru a sharkwatar hukumar zaɓe ta ƙasar kenan, babban birnin tare Abuja, Sanato Dino Melaye shine wakilin ɗan takarar shugaban ƙasa nan lokacin jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya miƙe a nan guri yana magana kan cewar lalle ilalla me ya hana hukumar zaɓe wato sa sakamakon zaɓe a wato a yanar gizo. A wannan lokaci an dai dan samu wato wasu 'yan takaddama, duk da dai a lokacin wato wasu bai tasiri ba. Baka kallon cewar kila a dokokin da suka samar da hukumar zaɓe ba wani tanaji da doka ta yi cewar dole sai ta sa wannan sakamakon zaɓe a yanar gizo?
To ko ba dole ba ne, an ji ba dole ba ne, to amma a wa 'yan ƙasa adalci mana. Menene abin da zaka zo an sa shi a shekara, shekara ta zo an mai da shi a watanni, watannin sun zo an mai da shi satuttuka, satuttukan sun zo an mai da shi kwanaki, kwanakin sun zo sai a ce an yi zaɓe kuma a ce ba za a bayyana sakamakon zaɓe ba? Menene wannan dalili? Ai ya ƙawata a 'yan ƙasa adalci, da wanda isha dukan ruwa tun daga wajen maganar voter card, da matar da ta haihu a kan layi, da matar da ta haihu cikin bata kawai malam ukuba, saboda duka wannan fa ya tattara a cikin cewar 'yan ƙasa ne suke so su samun ma kansu wato wani 'yanci na daban. Misali kenan, shikenan sai aka ce ga wannan ɗan takara, ga wannan ɗan takara. Waɗanda kaga suna jayayya akan wannan ɗan takara, ƙudurinsu shine suna ganin shine adali, waɗancan ma suna ganin wannan shine adali. To tunda an taru an yi zaɓe, shikenan, dama jayayya ce tsakanin mutum biyu. Take yanke ya kamata sai a wa 'yan ƙasa adalci, sai a bayyana sakamakon zaɓo a daidai lokacin da aka ce an tattara sakamakon zaɓe, yana haɗuwa a sake shi a yanar gizo. Shine magana.
Wato kai ma kana goyon bayan wasu
Ina goyon bayan waɗannan, shakka babu, dumu-dumu kuwa. Saboda me? Saboda abin da zaka kalla shine idan aka ce an aje sakamakon zaɓen nan, shi yake kawo wani nuku-nuku ga 'yan ƙasa, kuma shi yake ga shugabanni, sannan kuma shi yake kawo ga zargi ga mu 'yan ƙasa, saboda 'yan ƙasa ba za su daina zargar shugabanni ba, saboda su kuma shugabanni Allah ya sa waɗansu daga ciki, ban ce maka duka ba, don waɗansu daga ciki sun riga sun ƙeƙashe zuciyarsu, ba su da imanin da za su kalli cewa ɗan ƙasa ya tashi ya yi wani abu hoɓɓasa saboda ya samo wa kanshi 'yanci. So amma sai su kawo abin su mai da shi wani abu daban. Wannan siyasa demokuraɗiyya da kake gani ba gonar kowa ba ce, ba kuma gidan kowa ba ne, gona ce ta 'yanci. Duk wanda yake ganin zai iya sama wa kanshi 'yanci yana da yadda zai shiga ya tashi yawa kansa farauta, har yawa wasu 'yan uwan shi farauta. Su saboda haka idan yana ganin cewa sun dunkule, akwai wata gaba da suka dunkule don su samu mu kansu 'yanci, to wannan fa lillahi alhamdi. Amma da ce da kai an yi zaɓe bisa adalci shine take yanke da an tattara sakamakon zaɓe, shine a saki sakamakon zaɓe. Wannan shine zai haifar da ɗa mai ido.
Kowa ya gani.
Kowa ya gani, tantarwai a bayyana duniya, kowa ya gan shi. Amma an zo ana nuku-nuku, ba shi ne kankace kwabo irin wannan ba ita bace zaka ga an je ana haura gidan yan takarkari, ko kuma an ga ɗan takara a hanya a kame shi, a tare shi, a riƙa cin mutuncinsa. Ai kaga ba haka, wannan baya cikin wato ta'aliki da yadda mutane za su samu natsuwa.
Na'am, Comrade Ibrahim Kutawa, idan na dawo gare ka, akwai jaridar ta kawo labari wanda yake magana a kan cewar a jiya wato mabiya addinin Kiristan nan waɗanda aka kama su a jihar Kaduna sun shaƙi wato iska, wanda wannan bayani ya fito ne ma ta bakin gwamnatin jihar Kaduna, sannan kuma da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen a wato jihar Kaduna. Kana kallon waɗanda aka kama nan sun kwashe kusan fiye da sati ɗaya wato suna hannun waɗanda wato suka kama su. Yaya kake kallon tasirin waɗannan al'amari da ke ci gaba da barazana ga rayuwar mutane, musamman a yankin arewa ko kuma a yankin wato arewa maso yamma?
Alhaji Yusuf Lukoro, Wato duk sanda aka kawo maganar harkan kidnapping wa'annan mutane, muna 'yan ƙasan nan ba ma jin daɗi, muna Allah wadai, muna Allah ya kiyaye. Harkan wannan kidnapping da yake faruwa musamman a yankinmu na arewa, harka ce wacce a kullum muke ƙara kira da shugabanni da su taimaka, su duba Allah, su ɗauki matakai na gaggawa na ƙwarai akan wannan al'amari da ke faruwa, musamman yadda ake zuwa a yi hidima a coci, a yi hidima a masallaci, a kama Kirista, a kama Musulmi. Muna lallaba zaman lafiyar mu tsakanin Kiristan da Musulmi a yankin mu na arewa. Irin wannan abubuwan idan suna yawan faruwa a ƙasar nan tamu, kankace me wani abun irin abun da ba ma fata, irin abun da ya shafi irin tribalism, wato kabilanci zai iya shiga, ba ma fata. Saboda haka muna ƙara kira da shugabanninmu su duba Allah, su rinka ɗaukan matakai. Ba wai muna so a'a mu irin wannan abun a ce wai an sako ba shi muke buƙata ba. Abin da muke so mu ji an zo za a yi ba a samu nasara ba. Amma duk sanda aka ce wai an kama, in an sako, mu ba munna muke ba. Abin da muke so a ce an kawo harin, Allah bai sa an kai ga nasara ba, an samu ko an kashe su ko kuma an kore su, shi muke buƙata ban kaji a wajen shugabanninmu. Sannan kuma su ma 'yan ƙasa, dan Allah su rinka bayar da bayanai na ƙwarai ga jami'an tsaro, domin kuwa su jami'an gwamnati ba za su iya ɗaukar wannan mataki na harkan tsaro da su kadai ba. Dole sai an samun bayanai daga ɓangarorin mutanen al'umman gari da sauran matasa da sauran irin dai mazauna yankuna. Su za su rinka ba jami'an tsaro bayanai na gaggawa, domin mafi yawanci wasu yanzu rayuwa ta za ga an san mutum wannan ga halinsa, amma tsoro da fargaba sai hana a sanarwa da jami'an gwamnati cewa so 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 muna zargi. Saboda haka muna ƙara kira da 'yan ƙasanmu su rinka ba jami'an tsaro wato gudunmuwa domin ganin an samar da zaman lafiya a yankinmu na arewa. Irin wannan abubuwa da suke faruwa ba ma jin daɗi, amma alhamdulillah tunda an samu nasarar dawowa da su, muna ƙara godewa Allah, muna ƙara godewa shi mai girma shugaban ƙasa da sauran duka wanda tsaro yake a hannunsu.
A yadda rahoto ya nuna cewar kusan waɗanda aka kama a wato sun samu kuɓuta salin alin ba tare da kwarzani ba.
Irin ƙoƙarin da suke.
Baka kallon cewar kamar kuɗin fansa ne kila ko gwamnatin jihar Kaduna ta bayar?
Ai mu yanzu a matsayin mu na 'yan ƙasa, Alhaji Yusuf Lakoro, mu dai abin da kawai muke so shine ɗin dama su fita ɗin. So magana a bincike ma wai kuɗin fansa aka a wannan duk wannan ba shi ba ne.
Wato ta yaya suka fito, wannan duk ba
Abin da muke so dai kawai muna ƙara gode wa Allah tunda Allah ya da sun dawo lafiya cikin aminci. To mun gode wa Allah, mun gode wa shugabanni, kuma muna ƙara kira da su shugabanni dan Allah kada irin wannan abubuwan ci gaba da faruwa a yankin mu, musamman a ƙasa da musamman a yankin mu na arewa. Saboda haka muna ƙara ba 'yan ƙasa yawan irin bincike binciken ya aka yi suka fito din ma shi ƙara kawai abin da za mu ƙara wato mu ƙara gode musu ma domin mu ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa ganin sun kawo zaman lafiya a yankin mu na arewa. Amma tsayawa ana binciken wai kuɗi ko
Comrade Abdulrashid, idan na dawo gare ka, Jam'iyyar adawa ta PDP a satin nan ta ƙara shiga cikin wani rudani wanda hukumar zaɓe ta ƙasa kamar ta nuna cewar ta amince da ɓangaren shugabancin ministan babban birnin tarayya Abuja, wato Barista Nyesom Wike, a daidai lokacin da wato magana ita jam'iyyar ke kotu, wanda jiya ɗaya ɓangaren sun fito sun nuna a wato alhininsu da kuma kaɗuwansu akan cewa suna kira ga hukumar zaɓe da ta dakata da nuna cewar tana tare da wani ɓangare har sai abin da wato kotu ta ce.
ake buƙata ba.
Shin kana tare da mutanen da suke cewa jam'iyyar PDP ta riga ta mutu murs a wato a Najeriya, kuma kana kallon cewar tabbas jam'iyyar PDP din ta riga ta ita ne take da hannu a game da nan wato rigingimu da ta riski kanta?
Ai magana ka ce wai jam'iyyar PDP tana da hannu akan wata rigima ko wani wai APC tana da wani kaza, babu wannan magana.
APC.
Dai siyasa muna cikinta dumu-dumu. Sannan maganar adawa a siyasa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da in kana so da in baka so, dole ne a samar da adawa. So saboda haka maganar a ce yanzu kamar hukumar zaɓe da kanta a ce ta zo tana nuna ɓangaranci a wani sashi, malam, wannan ai abin kunya ya yawa, ai abin kunya ne a sararin Allah. Ta ina talaka zai sake yadda a ce wai wannan hukumar zaɓe ce mai zaman kanta? Kai, ni ina ma hukumar zaɓe ina ma gargaɗi gare ta su kiyaye kansu da shigar da kansu cikin irin wannan nuna Rikita-rikita irin na 'yan siyasa.
rikita-rikita irin na 'yan siyasa.
Kai, hukumar zaɓe abin da aka sani cewa hukuma ce mai zaman kanta sahihiya, kuma abin da ake tsammani gare ta shine adalci, babu wani ɓangaranci. Amma a ce ba a taka ba a je ko ina ba, a ce hukumar zaɓe da karan kankin kanta ta fara fitowa tana nuna wani ɓangaranci a kai, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, saboda idan irin aka ce irin haka tana faruwa, babu abin da zai iya janye zargi ga talaka.
Ga shugabanni, hatta su ma shugabannin zaɓen, hukumomin zaɓen, ba yadda za a yi talaka ya janye zargi daga gare su. Ba don komai ba kuwa, don saboda wannan kwatance da bangarancin shi yake kawowa zargin ba zai kauce ba. To amma idan aka ce da kai an tafi cikin tafiya cikin salama salin alin, aka ce ka tafi da waɗannan mutane 'ya'yanka ne, babu ɗan farar mace ba ɗan baƙan mace, dukka dai tun da kai ka auro su kake zaune da su, kai ka san yadda zaka zauna da abinka. Amma a ce a duk 'ya'yanka ne, ba yadda zaka ka ce ka ware wancan ka ware wannan. So saboda haka, amma idan aka ce ka zo ka ware wancan, aka ce wannan ɗan mowa ne, wannan ɗan bora, to me zai haifar in ba fitina ba?
To Kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji mu ɗan sha ruwa mu dawo. Masu kallon har ila yau kuna ta sashen na Kaftan TV a cikin shirin ke zama kai na sharhin jaridun wannan rana. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana tare da wato abokiyar aiki, sannan daga bisani muka ji lokaci, sannan muka dawo, sannan muka shigo da bakin wanda muke tattauna da su akan wato sharhin jaridun da muka kawo na wato wannan rana. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske kuma tambaya ga bakin mu. Ku da kashe mana da wannan ba da jimawa ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya A tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance.
Ta jama'a masu kallon marin, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai gashi nan buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa a wato albarkacin bakin, ƙara haske kuma tambaya ga bakin namu. To ga wani kira wanda ya shigo, to amma kuma a wato ya katse. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, to ga ya dawo, bara mu ji waya kan layi. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah, makoci na.
Makoci na, barkan ka da safiyar Juma'a, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri tare da ma'aikatan Kaftan TV ga baki ɗansu.
To muna amsa, sai ka dan ƙara daga muryanka kaɗan.
Na'am.
Sai ka dan ƙara daga murya.
To nace ina ma Lukoro fatan alheri tare da ma'aikatan Kaftan TV fatan alheri.
Na'am, to duka suna
Ina baki waɗanda suka zo wannan gida fatan alheri, Allah kuma mana da su gidajen mu lafiya.
Amin, suna amsa.
Amin.
To zan je kai tsaye akan abin da ya shafi maganar matsalar tsaro wadda ta kici ta cinyewa, ya kun tattauna akan wannan abin.
Na'am.
Lallai matsalar tsaro matsala ce ta gwamnati, ta matsalar musamman uwa uba gwamnatin tarayya. Matsalar tsaro matsala ce ta gwamnonin arewacin Najeriya. Mu ina tunanin abin da ya sa wannan matsalar tsaro din ta cinya, ina jin gwamnonin akwai abin da gwamnoni dinan da shugabannin akwai abin da suke amfanuwa da wannan abin, shi sanya ƙarshen tsaron nan yake kaiwa ki kawowa. Lukoro, in zaka duba ka gani jam'iyyun nan gabaki ɗaya, Bola Ahmed Tinubu ya haɗe su gu ɗaya gabaki ɗaya, yanzu sauran 'yan gwamnoni tsiraru ne wanda suke ainihin opposite da party, an haɗe su gabaki ɗaya. Duk menene za a ce kullum kwanan duniya in dai a arewacin Najeriya ka buɗe rediyo za ka ji an ce an kwashe, an sace, an bindige, kullum haka ake har zuwa yanzu, amma ba kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron ba. Gashi har gwamnatin Amerika ta zubo sojoji zuwa Najeriya. Shin wannan faɗan da ake a cikin Najeriya, shin ya nuna cewa sun fi ƙarfin sojojin Najeriya kenan? Wallahi wa'annan mutanen yan bindiga ɗinnan da yan kidnapper ɗinnan ba su fi ƙarfin yan banga ba, su fi ƙarfin su ba. In za a ba yan banga dama a ba su kayan aiki, sai sun fita da yan bindiga ɗinnan, sai sun fita su. Amma saboda halin wani kulla kulla an ki kawo ƙarshen wannan abin, talaka ake kashewa. Yanzu fada shugaban ƙasa mata ma sa ainihin matakin kamfe ne take ta ƙara zarcewa. To aya za a ƙara zarcewa? Ana kashe mu, a me aka yi mana? Ba titina, ba tsare mana rayukan mu ba da jinin jikin mu, ta za mu ƙara wannan gwamnatin? To ni ina kira ga ɗan Najeriya, musamman abin arewacin Najeriya, in dai ba kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron ba, to lalle ƙarshen da dama ka ƙara zaɓen, ka ƙara dangwala ma waɗannan mutanen ƙuri'a. Saboda haka in san so suke zarce, to su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron. Allah shi bai da manyan baki gida lafiya. Lukoro, ku tashi lafiya daga Oga Habu da bai jihar Katsina.
To Oga Habu daga Dabai Karamar dan jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka irin lokaci. To ga wani mai kira na gaba, bara mu ji akan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da koro suna na Alhaji Bashir Tudun Guda Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To Malam Bashir, kwana biyu.
To lallai ina maka fatan alkhairi, muna nan cikin ƙoshin lafiya lau alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da kai.
To manyan baki su ku ta ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Godiya.
To lallai batun magana harkar tsaron nan, kullum dai ka kunna kafafen watsa labarai abin da kake ji kenan. An kwashe can, an kashe can, an buge can, duka dai gashi nan shine kullum abin da ake fama da shi. Kuma rayukan ɗan adam ake batarwa, ba na dabbobi ba, ba na kiyashi ba. To tsakani da Allah wannan abun ya kamata ya zo ƙarshe. Ya kamata duk yanda za a kawo ƙarshen sa. Ni a nawa ra'ayin, in ni ne a yanda nake ji a raina, dan dai mulki na duniya wanda Allah zai ɗauki ranka kuma zai maka tambayoyi akan mulkin da kai. Ni a nawa ra'ayin, in iri na na Malam Yusuf, tsakani da Allah na yi iya ƙoƙari na tsaron da ke samuwa, zan ajiye mulkin nan, zan faɗa duniya kuma na gaza, a nemi wanda zai iya.
Na'am.
Inda shugabannin nan suna cire kwaɗayin san abin duniya, idan ka shiga a waje kana yi wa abin kyakkyawan zaton cewa za ka iya, ka shiga ka ga baka iya ba, to ne zai hana ka ajiye? Sai ka na ke dole sai ka ci gaba da mulkan mutane. Ana mulkin nan ne za a samar wa mutane tsaro, a kula musu da dukiyoyinsu. Ka kasa yi, to me ne na nanikewa? Sai ka ajiye a gwada wanda ana gwadawa, ana gwadawa tara har a dace. Sannan kuma batun magana harkar zaɓen nan, tsakani da Allah fa, tun da fa talakawa suka fara zarge-zargen nan, Na cewa ba suna ga ana haɗa kan jam'iyya ne domin a yi abin da aka ga dama. Sannan kuma yanzu hukumar zaɓe ta zo ta rinka goyon bayan wani ɓangare a wata jam'iyya. To wannan fa suna fa nuna wa mutane cewa shugaban ƙasa ne ya kawo ni kuma zai iya yin duk yadda ya ga dama da ni. Wannan fa shine fa abin da hukumar zaɓe take nunawa. To ya kamata ta cire wannan zargin.
Amma wannan ra'ayinka ne wannan, Malam Bashir, wannan ra'ayinka ne ko?
A to ai dama ban ce ra'ayin gidan kaftan ba ne. Sannan kuma ra'ayin jama'a ne da muke zaune da su, kowa yake karanta abin da yake hangen shi ne. To yana da kyau su kau da wannan zargin da jama'a suke. Ina magana ne da yawun al'umman da na ji da kunne na. Masu zargin cewa suna ganin an haɗa jam'iyyun nan ne domin a yi abin da aka ga dama. To ya kamata ita hukumar zaɓe ta cire kanta a wannan zargin. Sannan kuma zargin da ake mata na cewa tana goyon bayan ɓangaren wutan nan, ya kamata ta fito ta kakkaɗe hannunta ta nuna ba ta goyon bayan kowa. Malam su kar mu manta fa da zaɓen 2011 fa, irin abin da aka samu mara daɗi a ƙasar nan saboda da rashin yin adalci.
Na'am.
Ba ma fatan
Malam Bashir, akwai mutane akan hanya wanda suna jiran su masu
Wala akwai mutane akan hanya, kuma na gode ƙwarai da wannan dama da aka ba mu.
To muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu a daidai a wannan lokaci. To Malam Bashir kenan daga jihar Gombe, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakin su. To masu kallon ila dai ga layi na buɗe, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya a wato ga bakinmu a daidai a wato wannan lokaci. To kafin mu samu wato wani mai kira na gaba, idan na dawo gare ka, Comrade Ibrahim Ado Kutama, ka ji mai kira na farko Abu Oga da kuma wato mai kira na biyu Malam Bashir Ibrahim daga wato jihar Gombe. Ban san me za ka ce akai ba.
Alai Yusuf Lukoro, dukansu waɗanda suka shigo suka kira waya, wato magana suke akan harkar tsaro, wanda dama shi insecurity shine abin da ya fi tayarwa da 'yan ƙasa hankali. Harka ce wadda kullum muke ƙara kira da gwamnati, duk da cewa dai mun san alhamdulillah gwamnati tana bakin iyayenta, tana ƙoƙari, kuma mu kan mun san cewa jami'an sojojin Najeriya da 'yan sanda suna ƙoƙari sosai. To kullum muna ƙara kira da mu kanmu al'umma, musamman yankin mu arewa, na farko sai mun so juna, na biyu sai mun taimakon juna, na uku sai mun haɗa kai da jami'an tsaron su, muna ba su wani information na wani ɗan abu da muka gani ko muka ji na ɓangaren da ya shafi tsaro. Jami'an tsaro nan suna ƙoƙari iyayensu, to mu ma al'umma ban ba su haɗin kai da gudunmuwa. Kullum abin da muka kira da
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira na gaba. Da muke tare? Wa alaikum salam.
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Na'am, an tashi lafiya, Hajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya iyali kuma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Na'am, to je ki kai tsaye, muna tare da ke, Hajiya.
Eh, to an mota san matsalar mu ba a wuta, amma sun maido ma motar duk su kashe mana kwayaye.
To.
Kaji. Yau ka ganta wani karanta, amma tuntunin ina koke da rishin wutan nan ko?
Na'am.
Na taɓa yin koke da rishin wutan nan. Wallahi ba mu da wuta. Kai.
Muna tattauna ne akan abin da ya shafi matsalan tsaro a Najeriya da kuma Arewa.
In matsalar tsaro ma ai da mun ma yi haƙuri ta ba an ce an kama mu sojojin Amerika ba. To, ai kuwa sai ya sai likafani ya aji. Ka sai naka ko?
Na'am.
Ka ne kuwa sai ya sai likafani ya aje, ka sai naka ko?
To in kin siyan mun shikenan, zan zo haka tsinan amsa, Hajiya.
A'a, ai ban san yadda zan kawo maka ba, ni dai na san na sai launa ajiye. Dama musulunci a ce ka siya in shekara ta yi ka ba da, an ka gaba ka mutu ba.
To.
To gaskiya sai dai iyaka gwamnati.
To yanzu ke shekaran ya cika kenan zaki bani?
Eh, ban ji ba.
Na ce yanzu kin siya shekara kenan, yanzu zaki bani?
A'a, bai shekara ba.
To in ya cika.
Yanzu dai na ɗan saboda ai Najeriya tun shekara 20 da wani abu muke magana akan tsaro. Mun yi, wasu sun yi, wasu sun yi, ai wallahi ƙara ma mai haƙuri. Kawai mai ta istighfari, idan Allah ya ɗauki ran mu shi kenan, ko kuma idan su sun zo da bindigogin su kashe mu sai mu shahada. Wallahi ba abin da za mu ƙara cewa akan tsaro. Duk ma wanda yake cewa akan tsaro yana ɓata lokacin shi. Ka san shekara 20 muna magana akan tsaro, kullum magana ake akan tsaro, ba wani abin da za su iya yi mana. Yanzu ba abin da suke yi mu dai a nan sai gina tituna wanda in mun mutu za su riƙa bi da manyan motocin su wanda suka saya suna hawa.
Amma ba kya ganin an yi ne domin yan baya wanda za su taso, yaya da jikoki?
A yaya da jikoki, to Dama ai waɗanda ake yi kenan mu ta mu ina. Ko yanzu muka mutu, ai mun gode ma Allah. Ka gane ko? To ai yanzu dama mu maganar da muke, 'ya'ya da jikoki da matasa. Matasa da suke yawo ga su nan babu abin yi sai shiga gidaje su balla kantina, ba abin da ba su. Wallahi wannan gwamnatin in ma aka inda za a ce a basu da matasa kaɗai ta ishe su. To dan da an kama ka, in baka da hali, gidan prison yunwa ma kawai sai ta kashe ka. Wa an hiddo wa'anda aka kama Abuja ko last time, ko ba a hiddo su ba? Yara matasa wasu ma ba su ji ba su gani ba, yunwa ta kusan kashe su. To ai su ma yan ta'addan ne. Ya kamata ma ku yi magana a kan su, da matashi ya zo yana abubuwa za su kama shi. Ga 'yan bindiga can su Turji sun rasa yadda za su yi masu, amma ba wanda suke hucin haushin su ce kan matasa. Kuma su suka sun yi contributing lalata matasa, tunda matashi ya gama digiri ya tashi ba yadda abin da zai yi, me zai hana ya ɗauko abin da yake so ya yi? Tantan ma zai kama shi, wallahi tantan zai kama shi abin. Tuntuni muke magana akan matasa, da za a ba mu iko wa'annan ku shiga siyasan mana, eh, ku shiga siyasa.
To Hajiya, muna godiya.
Tunda nake ce muku ku rigar kaftan.
Muna godiya, akwai mun usa kan layi.
To Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya mana magani. In aka ce Allah, an gama magana da kowa.
Amin. Amma dai ina nan na tuni akan linkafani nan in ya cika shekara.
Me?
Linkafani na.
In ya cika to Allah ya sa mu kai.
Amin.
Ba ka jin sojojin Amerika a Katsina, a Najeriya.
To muna godiya, muna godiya Hajiya, muna godiya ko sa kan layi.
Allah ya mana magani, Allah ya ba mu cika da imani.
Amin. A idan na dawo gare ka, Comrade Abdulrashid, Hajiya Salamatu ta kira daga jihar Katsina, kuma tana ɗaya daga cikin dakakkun mata tsayayyu wanda wannan shiri a baya wucewa tun daga nan Litini zuwa wannan rana na Juma'a takan shigo ta tofa albarkacin bakinta, wanda wannan dalili kan sa koda ta kira bata kunna gidan talabijin ta fahimci me ake yi ba, mukan ɗan yi mata bayani saboda sonta da shirin da kuma irin gudunmawar take bayarwa, wanda dokar aikin sai ka kalla ne ka ji me ake cewa, sannan shine in ka kira za a baka dama ka tofa albarkacin baki. Da masu kira na farko da ita, ban san me ka tsinta a ciki ko me zaka ce ba.
Eh to, kullum wato dukkansu gaba ɗaya magana da suke yi dai akan gazawar wato gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ne, magana tsaro. Kuma magana tsaro
Amma Tinubu na bakin kokarinsa.
Ko yana bakin kokarinsa fa, ai magana tsaro babu ita, ta lalace a Najeriya. Tinubu ya gaza, gwamnatin tarayya ta gaza. Magana tsaro gwamnatin tarayya ta gaza, ta gaza, ta gaza, ta gaza. Wallahi ba zan yi fashin wannan rantsuwar ba. Ni ina da nawa likafani kamar yadda Hajiya ta faɗa. Ina da nawa ni.
Yanzu na samu biyu kenan.
Ka ji na rantse maka. Saboda haka maganar ka ce wai maganar tsaro a sassan ƙasar nan ba ga yadda za a yi a ce ɗan bindiga ya je ya halaka mutane, ya kashe mutane, ya fito i cire waya ya faɗi abin da iga dama, i mai da waya shi iso ka aljihu, i sake shiga daji. Ka ce wai wannan abin yau idan ɗan shugaban ƙasa ka taɓa ko ɗan waninsa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai inda mai ya ƙare. Amma a ce kawai shi kenan ɗan bindiga sai ya ciro wayarsa ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ike so, ya farfaɗi abin da ya ga dama, kawai ya sake mai da wayar shi aljihu ya soka ya je ya kwanciyarsa, shi kenan. Wai kuma sannan kai ana mulkin shi kuma ana mulkin ka.
Amma ba ganin dai kere na yau zabo na wata
Wannan irin lalacewa ne, wannan irin ɓaci ne, wannan irin lalacewa ne. Wannan abun ai ya ma ɓaci, ya gama ɓaci, ba amfani. A ce shi kenan kuma wai kai shugaban ƙasa ka shimfiɗa ƙasa ka gaza, maimakon ka gaza kai coordinating ka samu wasu waye za su iya, kamar yadda wani mai tambaya yake magana. Amma shikenan sai ka ce ka ba da dama wai daga wata ƙasa a shigo ƙasar ka, a zo maka da jami'an tsaro daga wata ƙasa. Ne na tsaron ki?
To ba ganin horo ne za su ƙara?
Ko wa'incan ma biyan su ake, waɗannan ɗin ma biyan su aka gaza, tunda biyan buƙatar ku kanku kawai kuke yi da arzikin ƙasa. Maimakon ku tsaya ku tsabtace harkar tsaro, a ba su horo masu tsaron nan, a ba su ingantacciyar wato lafiya da abubuwa da sauran resources wanda damammakin sun rasa. Za ka samu soja yana da mace ɗaya ko mace biyu, yana da 'ya'ya 10, sai ka je ka samu takwas ba sa zuwa makaranta, biyu ke zuwa makaranta. Wani masifa ne. Ya zai ɗauki bindiga ya je yi maka aiki? Ta ina zai maka aiki? Kuma abin da za a bashi nan ba babu bane.
Akwai yadda za a taimaki rayuwar shi wadda zai samu natsuwa, wadda yake ya tabbata cewa yau inda a ce.
Wani shawara kake da shi ga shugaban
Shawarar da nake ba da gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu shine su fa tsaya su nannaɗa kafar wando don su tabbatar da jami'an tsaronmu su samu ingantacciyar rayuwa. Wannan ita ce gaskiya kawai, saboda yau in ka miƙa wuyanka, ka ce ka sadaukar da ranka, in ka san gwamnati za ta iya taimakon ahalinka, wallahi za ka miƙa wuya. Amma idan ka san cewa babu, kana rayan ma an kasa, to baranta ne baka me ya amfaninsa? Ba wani amfani. Don haka don idan gwamnati za ta tashi tsaye, ta tsaya ta yi tsinta a cikin wato ɓangaren jami'an tsaro, musamman waɗanda suke a manya manya-manyan na sama, waɗanda za a ce ga abu kaza, ga abu kaza, su ne waɗanda ya kamata gwamnatin tarayya ta yi duba a kansu, ta yi zazzaga zaɓe, ta yi tsaya ta kalla kwansu da kwarkwatansu, ta yi zazzaga, saboda duk abin da za ta aiwatar da shi ya zama yana zuwa kan har na ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana.
To Comrade Ibrahim Ado Kutama, idan na dawo gare ka, a satin nan jam'iyyar PDP wato ta ƙara shiga cikin rudani na abin da ya shafi wanda wasu sun fito suna cewar kamar ta nuna dan buwa da dan mora, wanda ta nuna kamar ta amince da shugabancin a wato tsagin ministan birnin tarayya Abuja, wanda shi ma yana da shugaban wato wanda ya naɗa a diddi a wannan lokaci. Kai ma kana tare da wanda suke kallon cewar jam'iyyar PDP ta mutu ko kuma je kalace jam'iyyar APC?
Ai kullum abin da muke nuna mutane cewa masu tunanin cewa wai jam'iyyar APC tana haɗa wasu jam'iyyu faɗa a ƙasar nan, wannan ba gaskiya ba ne, magana ce ta ƙarya. Jam'iyyar PDP mu a namu tunanin kawai lokacin ta ya wuce, lokaci ne jam'iyyar APC a yanzu. Saboda haka wannan iya rikicin
da suke ganin wasu na kallon kamar shi kanshi wato kyan kamar APC ke ma aiki don a tarwata PDP.
Mu abin da kawai muka sani cewa ita PDP kawai ta sani cewa lokacin ta ya wuce, lokaci ne na shi sa suke ta wannan rigime-rigime da faɗa. Mu a namu tunanin ma yanzu PDP kamar ma ba ta a ƙasar nan, duk da cewa dai gashi muna ta ji suna ta ɗan rigimu. Ko jiya ma na ga a Kano wai an sauke shugaban ɓangaren Wike kaza kaza. Duk wannan abubuwan da PDP suke yi alama ce cewa lokacin ta ya wuce a ƙasar nan. Ita kuma APC da ake zargin cewa wai mu ke ƙulla faɗa, to ai mu ma cikin jam'iyyar APC ta mu akwai faɗan a ciki. Saboda haka babu wata jam'iyya take a ƙasar nan wacce babu yan rigime-rigime a ciki. Saboda haka kawai ita dai PDP muna ga al'umma ƙasar nan cewa lokacin su ya wuce, kuma su sani cewa duk wannan rikice-rikicen da suke faruwa da shi a cikin gida ba wani mutum ba ne a jam'iyyar APC ke haɗa musu wannan fitina. Su da kansu saboda lokacin su ya wuce suke kirkirar kansu fitina, saboda lokacin su ya wuce, ba magana su ake ba yanzu. Shine gaskiyar magana.
Na'am, da ka ambaci jihar Kano, a kwana na kallon gonan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyarsa, wanda ya ci zaɓe jam'iyyar NPP tsagin Kwankwasiya, ya koma a jam'iyyar wato APC a daidai wannan lokaci. Shin kana ce mutanen da suke zargin cewar kaman a shi ma abin ya biyo ta kansa, ana kallon kaman an siye shi ba tare da amincewan mutanensa ba, wato ya koma jam'iyyar APC?
Kullum abin da muke kara fahimtar da 'yan ƙasar nan shine cewa maganan siyasantar da ake yawan yi a Najeriya, duk abin da aka yi a ƙasar nan sai an siyasantar da shi, musamman harkar tsaro da mutane suke ta complain akai cewa an zo an siyasantar da harkar tsaro. An ce Tinubu ya gaza, Tinubu ya kasa, bayan maimakon a rinka taya shi da addu'a da nuna irin ƙoƙarin da yake yi, a rinka irin yabo domin ganin sun ƙara jajircewa, amma kullum sai a siyasantar da abun. Haka shi ma yanzu magana sabon shekan nan da ake yi, mutane suke gamsuwa da irin tsari da shugabancin jami'ar APC, musamman yadda aka ɗauko gyara ƙasar nan. Abu ne wanda aka yi barna a baya, a baya, a baya, an yi barna, an yi barna. Duk sanda aka zo aka ce za a yi gyara, magana ce ta cewa sai an bi a hankali. Da ga gwamnoni suna canza sheka da sanatoci da suna
To ba ganin ko gwamna ko shugaban ƙasa kafin ya shiga gidan yakan ce zai iya.
Eh, to ai shine din, ai yanzu ba abin da za a ce ai sai dai ayo Allah godiya, sakamakon an kai kadamin da daga nan zuwa Abuja, zuwa Kaduna, zuwa Kano sai dai kusan gagarar mutane. Amma yau gashi komai dare komai rana zaka bi hanyar Abuja hankalinka a kwance, kai tuƙi ka dawo. Alhamdulillah.
Ana kallon kamar daga Zaria zuwa Gusau har yanzu ko da rana ka bi.
Shine ya ce ma ana ƙoƙari. Ai duk sanda aka ce ana ƙoƙari, abu ne wanda ake kai. Me muke buƙata? Yan kasa ku ba da haɗin kai, ku taya addu'a da nuna irin in mutum ya yi ku rinka yabawa shi, yaba kyauta an ce wai tukuici. Duk sanda kake mutum yake ma wani ƙoƙari kana yaba shi, za ga yana ƙara ci gaba da yi. Amma mutum yana ma ƙoƙari kana kushewa, za ga gwiwar shi tana ƙara sanyi. Saboda haka maganar sauyin shekarun mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir, Alhaji Abba Kabir Yusuf zuwa APC, magana ce ta ya hango cewa shi fa ya ce Kano First, ya za a yi Kano ta ci gaba, Ya za a yi a samarwa da al'ummar jihar Kano ci gaba? Shi sa ya ga hanya ɗaya ce illa ya koma ya bi APC, ya bi shugaban ƙasa, domin a zo a gudu tare a tsira tare, a kai duk wasu
abubuwan ba kallon cewar misali, duk da a bakin shi ma na ji wannan maganar da kai cewar Kano ce a gabansa, amma kowace jam'iyya na kallon tana da irin nata ƙudiri da tsari, da kuma shi karan kanshi gona kafin ya zama gauna yana da irin nashi. Kenan yana cewar a baya dukkanin waɗannan ƙudurƙurin da ya yi ko a jam'iyyarsa kamar sun tashi a iska kenan, sai yanzu ne aka zo mataki.
A lokacin da ko sanda yana NNPP, kowa ya san mai girma Abba, Alhaji Abba Kabir Yusuf mutum ne jajirtacce wanda yake kula da al'umma. Me yasa ya ga ya koma APC? Ai ba dan kanshi koma ba, dan al'ummar jihar Kano ya koma. Ya za al'ummar Kano su amfana? Ya za a ci da Kano gaba? Shi ne kawai sa koma APC. Kuma ba wai Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, gwamnan Taraba ya koma APC, ya za a ci da Taraba gaba? Gwamnan Jos ya koma ba dan kansa ba, ya za a yi jihar Jos ta ci gaba? Shi ne kawai muna zargi, muna tabbacin cewa ana sauya shekara koma APC ne domin ganin irin yadda ake ganin kamar akwai alamun nasara, yadda APC take ɗaukar yanayin sauya wa Najeriya fasali, musamman yankin na arewa, musamman yadda ka duba ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu an samar da hukumar raya yankin jihohinmu shida ko bakwai na arewa, North West. Wannan ƙoƙari da mai girma, yes, wannan ƙoƙari da aka yi na samarwa da hukumar da ta raya wannan yanki domin farfado da ibtila'i da bala'in da ya samu yankin mu na arewa sakamakon gazawa da gwamnatocin baya suka yi, wannan abu ne mai kyau da ya kamata a ce 'yan ƙasa mu yaba, amma yau kowa ya kushe.
Kamar Abdulrashid, cikin minti 1, ban san ya me zaka ce a game da sauya shekan da Abba Kabir Yusuf yayi daga jam'iyyar NPP zuwa APC ba.
Eh to, magana sauya shekar wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, wato wani abu ne wanda yake dole a matakin siyasa ka kalle shi, wato tunaninsa ya gaza. A ƙwarai da gaske tunaninsa ya gaza, don in ba haka ba ban ga dalilin da za ka zo ka ce lokacin da ka fito zaɓe kana waccan jam'iyya da ka fito nema kana ta ƙalubalanta, kana ta ƙalubalanta, sai da kwaram ka faɗa buƙatar ka ta biya, shikenan sai kuma a zo a tsince ka kana sharar wancan guri, sannan kana neman ka kwashe kaya ka koma wancan guri ka tare. Waye aike ka da wannan? Talakawan da suka zaɓe ka ai ba nan suka zaɓe ka.
Ba gani ya ce kusan tsawon shekarun da ya kwashe akwai wani romo da aka samu daga gwamnatin tarayya na alkawarin triliyan 1 wanda za a samar ma da ƙwarin birnin jihar Kano da kewaye, wato titin jirgi. Ba kallon wannan shi ma babban ci gaba ne ga jihar Kano?
To ina yake? Ni ba dan Kano ba ne? Duk shekarun da ya a Kano, ai a Kano nake ni ma. To saboda haka tunda ni ma dan Kano ne, shi ma dan Kano ne, ai na san abin da Kano take ciki daidai gwargwado. Ko dai da yake ganin ya girme ni, amma ai bai haife ni ba. Daidai gwargwado ni na san abin da Kano take ciki, kuma shi ya san abin da Kano take ciki, kuma muna nan
a zuba hannu. Da za ku yi da shi, wani shawarwari za ka ba shi?
Shawarar da zan bashi shine kawai mu abin da muke kallo shine wato duba da shugabanci nagartacce. Duk da ike ya riga ya koma, ba za ka ce dole ya dawo ba, amma dai abin da muke kallo shine wato shugabanci, adalin shugaba shine kawai magana, aikin adalci a shugabanci.
Muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida.
Amin ya rabbul alamin.
Comrade Kutama, da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan rana na Juma'a. A madadin hukumar gwamnatin Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga latti zuwa wannan rana, sai kuma bakin na wani kasance tare da su nan na kusa da ni na hannun dama na, wato Kano Comrade Ibrahim Ado Kutama, dan siyasa mai shari kan al'amarin yau da kullum, sannan kuma dan gwagwarmaya. Sai kuma daga can gaba dan uwana Bakano rabi kuma Bazazzage, wato Comrade Abdulrashid Jibril, sannan shugaban ƙungiyar matasan matasa reshen wato yankin wato arewa, reshen na babban birnin tare Abuja. A duka a madadin su sai ni su Shol Koro da kuma abokiyar aiki wato Habiba Abdullahi da muka jagoranci cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma assalam, da fatan za yi sallan Juma'a lafiya.